Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tafiyar Ceto kashi na huɗu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu, wadda ni ne na rubuta kuma nake kawo muku shi. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda suka ci su Samjir suka ci gaba da sanda suna tafiya har suka zo dab da wannan dutse za su kule. Kwatsam sai wannan macijiya ta ji kamshin su da kuma motsin su. A lokacin da Razik da Samjid su ne ke kan gaba kuma suke gab da kulewa zuwa bayan wannan dutse. Ko da wannan macijiya ta kyallara ido ta ido huɗu da su, sai ta saki wani irin ruri mai matuƙar firgitarwa, sannan daga ta ɗaga waɗannan manyan kawuna nata guda huɗu sama ta fasa su kamar za ta yi sara. Faruwar hakan ke da wuya ta haifar da wata irin inuwa wadda ta lulluɓe wajen gaba ɗaya ya yi duhu saboda tsananin girman da wannan kawunan nata suke da shi. Ko da waɗannan dakaru da ke biye da su Samjir suka ga haka, take suka ɗimauce suka fara kururuwa da kuka, wadda hakan ya sanadiyar ƙara jan hankalin macijiyar zuwa inda suke. Take macijiyar ta ƙara sakin wani ruri wanda ya wuce na farko aman sauti da kuma firgitarwa. A lokaci guda kuma ta feso wuta daga bakinta mai fitar da wuta. Kafin wutar ta ƙaraso, tuni Razik ya dawo da baya cikin wani irin tsalle, ya dira a gaban wutar yana mai cire wata shuɗiyar garkuwa da ke makale a bayansa. Sai kawai gani aka yi ya tare wannan wuta da shuɗiyar garkuwar da ke hannunsa. Ko da ya ɗaga wannan garkuwa sama daidai inda wutar take, take garkuwar ta fara zuƙe wutar da ƙarfin gaske zuwa cikinta. Ba shiri wannan macijiya ta dakatar da feshin wutar da take fitowa daga cikin bakinta, sannan cikin hanzari ta canza salo wajen kai harin ta hanyar huro iska mai matuƙar zafin gaske daga cikin bakinta da ke kai na biyu. Haka ita ma da zai sanya garkuwar nan tasa mai ban al'ajabi ya tare ta. Nan take garkuwar ta zuƙe ta ta lalace. Har a wannan lokaci da wannan abu ke faruwa, da sauran dakaru suna ƙoƙarin wucewa, yayin da shi kuma da ya ci gaba da tsayuwa a gaban macijiyar yana mai kare su daga sharrin wannan macijiya domin su gama wucewa lafiya ba tare da ɗaya daga cikinsu ya rasa ransa ba. A ɓangaren Zafar da Samira kuwa, a lokacin da suka ga wannan macijiya ta feso wuta zuwa kansu Samjid, sai suka sakar mata da makaman da ke hannayensu wanda suka yi shirin ko ta kwana da su don farkon fitowar su Samjid din daga maɓoyarsu ta sarƙaƙiya. Amma bisa mamaki, ko da suka same ta da makaman nasu, ba su mata komai ba, domin gani suka yi tamkar dutse suka soka saboda ko ƙarzane ba su mata ba. Sannan alamu sun nuna ƙarara ba ta ma san cewa sun harbo waɗannan makamai ba, tunda ko gezo ba ta yi ba. Nan take hankalin sai matuƙar tahi, zufa ta fara karyo musu, domin sun san cewa matuƙar wannan wuta ta sauka a kan 'yan uwansu, to sai dai wasu ba su ba. Sai kuma bisa mamaki suka ga Razik ya shige gaban wannan wuta ya tare ta ba tare da ta yi masa komai ba. Wani abin al'ajabi kuma, har yana iya zuƙe wutar da ta ke fesowa. Sannan wani abin tambayar ma shine, wace irin garkuwa Razik yake amfani da ita har yake iya zuƙe wutar da macijiyar ta feso cikin sauri, tunda sun san cewa baya sihiri ko kaɗan? Amma sai suka ƙudiri aniyar cewa komai koma menene dalili, za su ji daga gare shi. Matuƙar suka tsira da rayuwarsu daga wannan waje, tabbas sai sun yi masa tambayoyi akan wannan abin al'ajabi da yake tare da shi da ba su sani ba. Shi kuwa Samjir, wadda a lokacin yana tare da Razik kafin Razik din ya dawo da baya don ya ceci 'yan tawagarsu da macijiyar ke barazana hallakawa daga hare-harenta, sai ya matuƙar razana da dawowar ta Razik baya, domin sai da suka kusan kulewa zuwa bayan wannan dutse ya dawo bayan. A haka wannan macijiya na kawo hari da zummar ta halaka dakarun Razik. Dakarun Razik na karewa har suka wuce baki ɗayansu. Ko da Razik ya ga cewa sun gama wucewa, sai shi ma ya fara ja da baya domin ya sami damar ɓuya a bayan wannan dutse. Ai kuwa ita ma wannan macijiya sai ta fara kuntata shi ta hanyar kawo masa hari ba tare da ƙaƙƙautawa ba, yana karewa da garkuwarsa shuɗiya, domin daga ya kare za ta kuma kawo masa wani kafin ya sake wani motsin har tsawon daƙiƙa 120. Ko da ya fuskanci idan ya daɗe a haka da wannan komai zai iya faruwa, sai ya fara tunanin ta hanyar da zai bullo wannan macijiya ta yadda zai samu damar ƙarasawa bayan dutsen ya ɓuya ba tare da ta yi masa lahani ba, domin idan ma ya tsaya a nan gajiya zai yi, kuma sai ya kai matsayin ma da ba zai sai ya kai matsayin ma da iyakaci kawai ya iya kare kansa ba tare da ya maida mata martani ko guda ɗaya ba.
Ko kuma macijiyar ma ta himmace ta halaka shi da waɗannan kawuna da ke fitar da bala'u kala-kala daga jikinta. Ko da zai gama wannan tunani nasa, kawai sai ya fara ja da baya da baya cikin sauri har ya zo dab da bayan wannan dutse da su Samjid suka riga da suka sami damar laɓewa tun bayan da suka fito daga maɓoyarsu ta sarƙaƙiya. A lokaci guda kuma yana kare kansa daga har-haren wutar da kuma iska mai zafi gami da mungun dafi da ke fitowa daga kawunan wannan macijiya. Ko da wannan macijiya ta fahimci abin da Razik ke shirin aikatawa, take ta ƙara sakin wani ruri mai kama da dariyar ifiritan aljanu, ta kawo wa Razik wani mahaukacin sara da kanta mai ƙirar sulke. Shi kuwa ko da ganin haka sai ya yi wani tsalle ya kauce wannan sara, kuma bai dira a ko'ina ba sai a bayan wannan dutse wadda su Samira suke a tsaye cikin rudani. Ko da saran wannan macijiya ta yi sauka, bai sauka a ko'ina ba sai a jikin wannan dutse daidai inda Razik ke tsaye kafin ya tsallake. Yana sauka a jikin dutsen, nan take wata ƙara ta tashi mai ɗimautarwar gaske haɗe da wata irin baƙar ƙura. Saboda tsananin ƙarfin saran nata, sai da ya sanadiyar tarwatsewar wajen tamkar wadda aka tarwatsa ƙasar butuwa. A bayan wannan dutse kuwa, su Razik ne ke ta ƙoƙarin kare kansu daga wannan ƙura ta dutse da macijiyar ta haifar. Suna cikin wannan yanayi ne sai suka sake jin wannan macijiya ta sake sakin wani ruri haɗe da tsananin gunji mai hargitsa kayan ciki da ƙwaƙwalwar mutum, domin fusata ta yi ainihin ganin cewa ba ta yi nasarar hallaka Razik ɗin ba. Macijiyar ta ja da baya da rusheshin jikinta mai kama da makeken tsauni, ta fuskanci dutsen ta riƙa fesa musu wuta da wannan zazzafar iska da ke fitowa daga bakinta. Wani lokacin kuma ta yi feshin ruwan dafi ko kuma ta daki dutsen saman dutsen da kanta, sai dai ka ga wata ƙura da burbushin dutse sun tayi sama suna turnuƙe wajen, sun turnuƙe wajen, daga bisani ruwan duwatsu ya biyo baya. Su kuwa su Sanjid da Zafar da kuma Samira babu abin da suke yi banda harbo wannan macijiya kibiyoyi, wadda hakan babu abin da yake yi mata face ƙara tunzura ta kawai da suke yi, domin kibiyoyin nasu kwata-kwata ba sa koda ƙwarzanar jikinta, balantana su yi mata ko da ɗan ƙaramin rauni ne. Shi kuwa Razik tun bayan lokacin da ya koma bayan wannan dutse bai ƙara ƙoƙarin komai ba face kawai idan hari ya biyo ta saitin kansa ya kare domin kada ya yi masa illa. Haka dai su Sanjid suka wanzu suna kai wannan macijiya hari har tsawon daƙiƙa 360, wadda a sannan har kibiyoyinsu sun kusan ƙarewa, amma ba su yi nasara a kanta ba. Suna cikin haka ne Razik ya dakatar da su yana mai cewa, ya kamata ku tsaya da wannan hari naku, domin a banza makamanku za su ƙare ba ku yi wa wannan macijiya komai ba. Ko da Samira ta ji wannan batu, bata bar shi ya gama rufe bakinsa ba, ta tare numfashinsa da cewa, za ka yi ka ce mu dakata bayan babu da wata sauran mafita face mu yaƙi wannan macijiya mu hallaka ta, tunda idan ma mu mun ƙyale ta, ita ba za ta ƙyale mu ba? Ko da Razik ya ji haka sai mata murmushi ya ce, na san da haka. Sannan ya juya ya dubi Zafar da Samjid ba tare da ya bata wata cikakkiyar amsa ba, ya ce, ku kuma yan uwa, ya kuke gani? Shin za ku ci gaba da wannan aikin maras alamun nasara a cikinsa, ko kuma za ku dakata mu nemi sabuwar mafita? Ko da haka sai Samjid ya dube shi ya ɗan yi yaƙe kamar ba zai ce komai ba, ya buɗi baki ya ce, hin kana da wata hanya ne da za ta iya kuɓutar da mu ne cikin sauƙi? Sai Razik ya yi ‘'yar ƙaramar dariya ya ce, sai yanzu na ji magana. Samira kuwa wani irin kallo ta yi masa a lokacin da yake wannan dariya, wadda yake nuna alamun cewa yana matuƙar ba ta haushi ganin yadda salon zancen nasa kamar da wasa a ciki, kuma kamar ba a cikin tarkon mutuwa suke ba. Da farko dai wannan macijiya da kuke gani aljana ce, amma kuma dabba, saboda haka ba za mu iya yaƙar ta ba ta hanyar yin amfani da makamanmu na gama gari ba. Kawai na san irin waɗannan dabbobi ne wajen wani mutum da na gamu da shi a shekarun baya, masani akan ire-iren jinsin dabbobin duniya, mazaunin ƙasar Bahrain. Ya haɗi yawu ya ci gaba da magana, aljanu waɗanda suke dabbobi za su iya kasancewa da kowace irin siffa, wasu kuraye, wasu zakuna, wasu macizai ne da dai sauransu. Kamar yadda mu bil'adama muke da dabbobinmu, haka aljanu ke da nasu waɗanda za su iya farauta su kuma ci. Amma kuma waɗannan dabbobi suna da duk wani yanayi da aljani zai iya zuwa da shi, kamar ɓacewa ko kuma su rage ko kuma su ƙara wani abu na boge cikin tsarin siffofinsu idan suka gawurta ainun. Haka zalika, kamar yadda na fahimta da wannan macijiya ma ta ƙara girman jikinta da kuma kayuwa uku saɓanin asalin kai ɗaya da take da shi. Idan har kun fahimce ni, kan macijiyar da yake fitar da dafi shine kanta na gaskiya kawai, sauran kuma duk na boge ne.
Ta samar da su ne a jikinta domin kawai suke ba ta kariya. Don tabbatar da hakan zan nuna muku a zahiri. Amma kafin nan, na san kun yi matuƙar mamakin ganin yadda nake kare duk wata wuta da ta feso da garkuwata. Ya taɓa garkuwar a lokacin da yake nuna ya taɓa garkuwar a lokacin da yake musu bayani, sannan ya ci gaba: "Ita dai wannan garkuwa da kuke ganin ta ta musamman ce. Na sami kyautar ta ne a wajen wani makeri da ke sarrafa kayan albarkatu da kuma sinadaran ƙarƙashin ƙasa mai suna Abu Zayyana. Amma babu lokacin da zan yi muku bayani a kansa, sai dai idan mun koma gida. Idan kuna da buƙatar labarinsa sai na baku. Da farko na san cewa da sinadarin yani aka haɗa wannan garkuwa, amma kuma shi sinadarin yani baya iya zuƙar wani abu daga jikin aljani, sai dai ya ɗaure shi ko kuma ya hana tasirin sihiri. Daɗi da ƙari kuma wuta bata wadda ba ta sihiri ba tana iya lalata shi ta narka shi, saɓanin wannan garkuwa da ba ta jin zallan wuta kawai, sai dai idan an yi amfani da wani ruwa da ake kira da ruwan mansan, wadda daga baya na gano shi. Saboda haka bayan an sa ta ne a cikinsa ta jiƙa na tsawon kwana 3, sannan kawai za ta iya narkewa a cikin wuta irin ta maƙera. Ta wannan hanyar ne na gano maƙerin ya yi amfani ne da 'ya'yan wata itaciya wadda ya kwaɓa da yani. Ita dai wannan itaciya ta daɗe da ɓacewa a wannan nashiya tamu tsawon shekaru 5,000. Sannan kuma ana kiranta da suna Anna'i. Na samo sunanta ne a cikin littattafan tarihin da ke gidan tarihin ƙasarmu, kuma a yanzu haka ana iya samunta ne kawai a yankin baƙaƙen fata, wadda daga baya na samo 'ya'yanta 'yan kaɗan daga wajen maƙeri Abu Zayyana a shekarun baya." Ko da Razik ya zo na a zancensa sai ya yi murmushi, sannan ya kalle su ya ga duk sun yi shiru suna sauraron sa kamar masu ɗaukar karatu. Domin a wannan lokaci da Razik yake musu bayani, dukkanin sun fara shafa'a da cewa a cikin haɗari suke saboda mamakin abubuwan da Razik ya sani da ba su sani ba. Suna cikin wannan hali ne suka ji dutsen da suke ɓoye a bayansa ya kawo motsi da girgiza. Take hankalinsu ya dawo cikin jikinsu, amma shi kuwa Razik ko gezo bai yi ba, sai ma ci gaba da zancensa da yana mai cewa: "Kash, mai sauraro, mu haɗa kashi na gaba don yin ƙarashin wannan labari. Sannan masu sauraro na a wannan tasha ta Abdulrahim TV, ina mai son na yi amfani da wannan dama na ba ku haƙuri dangane da tsaiko da wannan littafi yake samu, domin wannan littafi a yanzu nake rubuta shi, kuma saboda wasu 'yan dalilai ina ɗan samun tsaiko na wajen yin rubutunsa. Domin haka duk wasu masu sauraro na ta wannan tasha su ɗan ƙara haƙuri idan har matsala ta faru kamar haka, domin wannan baya da yawa kamar sauran da nake kawo muku. Na gode, ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu. A har kullum ina fatan ku kasance tare da mu a koyaushe.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.